Kake in mahaifiyarka ta kira ka, to kai da autan nashi na ga tun da kana tagumi, me ya faru ne?
Ka Allah jarida, autan na Aisha ne wa.
Daga ji an ce ɗaya lokai fa sai ka
Kai, yanzu a ɗan nan ɗan jarida na duniyar dambe akwai wani ke ma tagumi.
Gaskiya da akwai magana ka.
Akwai wani ke ma tsoro gidan dambe yanzu.
Akwai magana ka.
Daga yi masa ɗan yalan na ga ya zauka tagumi.
Gaskiya alƙa yi magana wurin nan. Gaskiya dai ga.
Akwai matsala ke.
Tabbas.
Eh, Alhaji Sani mai Royal. Ya gyara ga mutum yanzu ya fara zauka tagumi.
Wallahi ba wani tagumi wallahi. Kawai jibiya ɗaya ɗaya da ƙafa.
Akwai matsala ko? To kai, to jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe ko makaɗa ko kuma 'yan kallo.
Gaskiya dai ga.
A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2023, akwai saƙo daga masoyinku Bagon Alkawoje da kai da autan na Aisha da kuma Labaran Ɗan Gwamba. Wannan saƙo daga masoyinku Umaru S Power Bagudu.
Na san shi.
Umaru S Power Bagudu masoyi ne na hakika wanda ya aiko da saƙo ₦6,000, ya ce a kawo muku, ni in ɗauki ₦1,500, kai Bahagon Alkawoji a baka ₦1,500, autan na Aisha naira 1,500, sai Labaran Ɗan Gwamba ₦1,500. Shi Labaran Ɗan Gwamba na kira shi na gaya masa, inda na ji an ce baya nan. To Umaru S Power Bagudu, ga saƙonka kamar yadda ka umarta a kawo wa waɗannan masoya naka, autan na Aisha da kuma Bagon Alkawoji. Tunda mai gida da yaro ne, bara mu fara bawa mai gida. Kai mai gidan autan na Aisha ne ko? Eh, ba haka ba ne?
Haka take wallahi, haka take.
Da kai an mai gidan autan na Aisha ko? To ga saƙon Umar S Power. Umar S Power, ga saƙonka da kace a bawa Bagon Alkawoji ₦1,500. Sun yi so?
Ne lallai sun iso. Na gode ƙwarai. Me ti Allah ta barke.
To autan na Aisha, ga saƙonka na S Power, Umar S Power daga Bagudu da ya ce a baka. Sun iso?
Umaru, na gode, Allah ya saka alheri, Allah ya zama Mun gode.
Labaran Ɗan Gwamba. Saƙonsa na kira shi na gaya masa, ya ce in tura masa. To za a tura masa insha Allah rabbi. Da bara mu fara da mai gida. Mai gidan autan na Aisha, kai Bagon Alkawoji, me zaka ce wa Umar S Power?
Gaskiya na gode ƙwarai. Allah ya saka alheri, Allah ya rufa asiri.
Sako ya zo?
Sako ya zo. Gashi nan an bani. Na gode ƙwarai.
Autan na Aisha.
Mai gida, na gode, Allah ya saka alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zama tare.
Kun san masoyi ne.
Babba.
Inda kuka ji an ce Bagudu, kun san Gura ma
Gida kenan. Yawa, gida kenan.
Bakin gurma da
Kun san gura ma tsaye mutuwa ko?
Confirm wannan ka.
To ya ce 'ya'yan kudawa nan da kuke jibga da 'ya'yan jamawa da kuke jibga, ya ce ba ɗan kafa.
In Allah da.
Ya ce a ci gaba da jibga su, ya ce saboda idan gaskiya kuna ba da kunya to matsala za a samu.
Subhanallah.
Dan su sun ce wasu gurma da ba yawa su yi zafi.
Wannan ka.
Haka ne?
Haka ne gaskiya.
Ya ce su ci gaba da ba wa maraɗa kunya, da Allah kada ku sake ku ba da ƙofa ko kaɗan daga wajen 'ya'yan jama'a ko 'ya'yan kudawa.
Ta.
Umar S Power, ga sakonka ya isa kamar yadda ka umarta, kuma kamar yadda ke gaya muku, ƙofa abu da take ga wanda duk yake so ya aiko da irin wannan saƙo, makaɗi ne ko ɗan dambe, makaɗi ne ko ɗan dambe ko kuma ɗan kallo, duk wanda aka ci a ba wannan saƙo za a zo a bashi daga sassa na ko ina a duniyar nan, gida Najeriya da kuma wajen Najeriya.
Gaskiya ne.
Ala Umar S Power, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya kuma kare dukkan sharri. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya bar zumunci.
Umar S Power, bara mu shiga wani fage. Bagon Alkawoji, mun za mu shiga wani fage kuma na wasan ladi wanda za a fafata.
Ta. Ta. Ta.
Eh, na san bara mu fara da autan na Aisha. Autan na Aisha, bara mu fara da kai. Kana da dambe da ɗan Yalan Tula. Sai dai an ce ɗan Yalan Tula tsoronsa kake ji. Haka ne? Ina so ka san ba za ka da autan na Aisha, ka san ni da kai 5 and 6 ne ko? Haka muke da kai. Ka sani ko? Ina son duniya ta sani. Shin daga sai kana tsoron ɗan Yalan Tula? Dan ga an ce tun da ya maka wata tattaka Ranan nan da ka ji an sa damban ma sai ka ce Bahagon Alkawaji, ka zo ka raɗa Bahagon Alkawaji a kunne, ka ce Bahagon Alkawaji dan Allah je ka ce an bara cire damban nan. Gaskiya ne an yi haka?
A dambe yanzu ban ga wanda ke tsoro ba a dambe dai yanzu. A duniyar dambe sai dai mun haɗa to a dangana. Amma da dambe ban ga wanda ke tsoro ni a ban buga ba.
To ai wai mutane Suna cewa wai baka son yin dambar shi, tsoro kake ci.
Wannan ɗan tula. A'a, saboda me ban sani dambe shi dambe cewa in ta haɗu ko da wa da wani za a haɗa za ta yi za a yi.
Yanzu ran Ladi za ka yi damban kai da ɗan yaran tula?
Allah
Ranar Ladi zai zama nawa ga wata muke ne? Ranar Ladin nan mai zuwa.
Na ba ka sani ba.
Tunda ba agogo gare mai na duban diba dibi.
Kai ma ka manta. Kaga ranar Ladi za mu ce 10 ga watan 12 shekara ta 2023.
Allah ya kama.
Ranar Ladi 10 ga watan 12 ka da dambe na naira 100,000 tsakaninka da ɗan yalan tula.
Allah ya kama rai.
Bara mu maka ta wani mutum ya ce Allah tsine wanda ya fasa. Ka yadda haka?
Allah ya kai mana rai. Allah ba mu rabo sa'a.
Duk wanda ya raba.
Akwai da Allah ya kai mana rai, Allah ba mu rabo sa'a. Ai ran ci ba gudu ba ja da baya.
A wadan Aisha.
Eh?
Ɗan yalan tula ba kyalle ba ne wallahi.
Shi a watan Aisha.
Eh, shi ma ba kyalle ba ne, na sani.
Ka gani.
Na san ya daki maza. To amma wani alƙawari zaka ga gurmada?
Ina wa iyayen gida fata alkhairi.
Eh.
Su taya mu da addu'a.
Eh, wannan masoyinka.
Umar Bagudo ko Espa.
A'a, banda Umar Bagudo.
Ina masu yana fata alkhairi.
Alhaji Sani Mai Royal.
Ina mai fata alkhairi.
Bari an gaya maka saƙon Alhaji Sani Mai Royal. Alhaji Sani Mai Royal ya ce idan kai damban nan ka buge dan yalan tula. Ya ce yayi maka alƙawari. Yayi maka alƙawarin sabon mashin. Sabon mashin gadagalgal yayi maka alƙawari.
In Allah da ku za a jajircewa. In Allah
Ya ce idan kai damban nan ka buge dan yalan tula. Ya ce maka alƙawarin sabon mashin gal a nan cikin gidan damba za a buɗe shi. A ledarsa ya ce Alhaji Umar Alhaji Sani Mai Royal ya ce ba za ma a haɗa mashin ɗin ba sai a nan filin, a nan area haraba cikin gidan damban nan. Ya ce a nan za a haɗa shi, a kwakwance haɗa shi, a tada shi, a zuba masa mai, a ba da shi ruhun.
Lallai ko jibi Jibi akwai ƙura in Allah da.
A miƙa maka kiɗan. Ya ce amma abin da bai so gudun nan, ya ce wallahi kar ka yadda a tsallaka da kai, ya tsallaka da kai buhu ko sau ɗaya.
Bai da
Ya ce idan ka yadda ya tsallaka da kai ko sau ɗaya, buhu ko sau ɗaya, to an samu matsala. Ba wai ya ce zai hana mashin ɗin ba ne, a'a, ya ce dai an samu matsala. Wani alƙawari zaka Alhaji Sani Mai Royal?
Ina mai fata alkhairi. Allah ya ba mu sa'a jibi in Allah da ku za tsaye da ƙawa. In Allah da.
Ya ce kar ka yadda ka ko buhu ɗaya, kar ko sau ɗaya kar ka yadda ka tsallaka. Ya ce gwamma, ya ce wallahi shi wai gwamma ka faɗi da a ce wai kana, ya ce shi ai ya ce faɗuwa, ya ce su gurmaɗa ne, su iyalan gundumi ne ko? Ya ce wa faɗuwa wace kala ce ba su gani ba. To da ka dinga gudu gwamma ka faɗi a san cewa ka faɗi. Da amma ya ce gudun nan wallahi, ya ce daga Kamaru, daga Ghana, daga Saudiya, daga Aburkos, daga America, daga China, duka kiransu ake ana ciya ku dan da kuke takama da shi gashi gudu ya kai. Ya ce gorin nan yana masa takaici. Ya ce gorin ne, ya ce gwamma ka faɗa sun ciya ka faɗi. Ya ce don haka wannan karin, ya ce saboda an ga ɗan tulan ya takura maka kuma an ga baka son bashi dan shi yasa ya ce zai sabon mashin gar za a zo a ɓare maka a inda ka buge ɗan yalo.
Allah ya kai mana rai.
Bara kafin ƙara dawa kanka, bara in koma kan mai gidanka. Autan Bahagon Alkawoji, Bahagon Alkawoji. Ka san kana dambe gobe ranar Ladi ko? Kana da dambe ranar Ladi.
To.
Damban ka na ranar Ladi kai da wa zai damba ne ranar Ladi? Damban ka ranar Ladi ina ga kamar za ku maimaita damban ka ne, damban ku ne da Rabi.
To.
Duk da cewa dai kana ta kurarin cewa wai damba 10 kisa 10 kai da Rabi. Kana ta kurari damba 10. A sorry, ba da Rabi za ku yi damban da ba, na tuna. Da Bahagon wannan ne, da Bahagon wata Mamman ne, na tuna.
Okay.
Haka ne, da Bahagon wata Mamman ne ta juya.
To, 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 to.
Da Bahagon wata Mamman ne.
To shikenan ai.
Sai dai kuma kai ma an ce gaskiya ka ce yaron nan fa dan fitina ne. Ka ce yaron nan fitina ne wallahi, kai kanka tunda kaga yadda ku kare, kaga yadda suka kare da watan Aisha, to kai kanka fa ka san sai a hankali.
Na san ka zo ka ga mana ka ce yaron ga dan fitina na.
Wani?
Eh, ba ya ga.
Allah bari a wani fariya dai ba da shugaba, amma Allah ya kai mu je mu gani. In dai wallahi yaro ne bai da matsala, Allah ya kai mu je mu.
Bagon Autan Mamman ne fa. Kaga yanda ya dinga zabga Autan na Aisha, ya dinga zabga, ya dinga cewa aka yi wa ma Autan na Aisha wai da ya fita, da ya shiga can inda ku canza kaya, ya dinga zabga aman jini.
To ai To ai ni bai ma yadda ba yaron zai zo, sai ya zo na gani inda da ni zai To bai To bai da matsala.
zo mana. ko jiya mun yi Yana ma hanya ma, ina ga yau ɗin nan, yau wace rana? Yau Laraba ko?
To shikenan.
Don Allah da yau Laraba za a gan shi.
To shikenan.
Da mahaifiyarsa ta kira shi kuma ya je ya isar da saƙon mahaifiyarsa. Ka san mahaifiya daban ce.
A wannan kan sosai gaskiya.
Mahaifiya daban.
Gaskiya kuma ya daidai.
Ko me kake, in mahaifiyarka ta kira ka, to kai da Autan na Aisha na ga tun da kana tagumi, me ya faru ne?
Ka Allah jarida, Autan na Aisha ne wa.
Daga ji an ce ɗaya lokai fa sai ka fara.
Kai, yanzu a ɗan nan ɗan jarida na duniyar dambe akwai wani ke ba Akwai wani ke ba tsoro gidan dambe yanzu.
Gaskiya akwai magana ka. Akwai magana ka.
Daga yi masa dan yalan na ga ya zauka tagumi.
Gaskiya Ali kai magana wurin nan. Gaskiya dai ga.
Kaga akwai matsala ke.
Tabbas.
Eh, Alhaji Sani mai Royal. Ya ga yaron kafin yanzu ya fara zauka tagumi.
Wallahi ba wani tagumi wallahi. Kawai jibiya ɗaya ɗaya da ƙafa.
Kaga akwai matsala ko? To kai, bara mu da kanka.
Gaskiya dai ga.
Eh, babu alkawo kaga yaron kafin yanzu ya fara zauka tagumi. Tun dai ya ji an ce Anya baka za ka karɓi dan wannan ba kuwa?
Wallahi. To wallahi dai ka bari mu gani ne.
Bara mu ji ƙirjin ka. Dan na Aisha.
Namiji ne annawa, namiji ne annawa. Ali.
Ka san in ka ga mutum ya fara tagumi, to ka san gaban sa, to kuma sai
A kawai dai ina sauraron magana ba hago ne, in saurari magana.
Za ka ɗauka tagumi
A ka Ali.
A watan Aisha, eh, babu alkawoji. Anya ba ka za ka dan bannan ba kuwa?
A'a.
A Shi tagumi da yake yi kawai yana so ya ɗauki abin lalle gare ya ɗauki target.
Bai yiwa.
Ka ga ka ɗauka tun yanzu ka ce ba sai an zo filin da ki target ba. A watan Aisha, saboda Allah da Annabi, ai target sai an zo fili ake ɗauka.
Gaskiya ka ɗauka, ka samo shi alifiyar da Ali, ka samo shi wallahi. Kai Ali.
Eh, watan babu alkawoji.
Wallahi ka samo shi.
Babu alkawoji.
Eh.
Ina ga ban dan mana canja shi za a yi. Ko ba canja shi za ku kai ka ɗauki dan yalan.
To.
Shi kuma kan babu Babu ɗinsa.
Eh, to. Babu rama. Eh, to gaskiya ni ma Ni ma
Ko haka za a yi.
Wallahi duk wanda aka bani a bani.
Eh.
Ba gudu ba ja da ba wallahi Ali.
To yanzu bara ka ga duniya wa ka zaba, dan yalan ko?
Kowa ina in ma su duka za a bar min su, a bar min su.
Allah.
Wallahi Ali.
Ni ban son baki.
Aha.
Ka san dan jarida nake ko?
Halin jarida ni ko mai magana nake.
To yanzu Alhaji Sani Mai Royal yana jinka, mai gidanka ne.
In Allah za ka da maka.
Yana jinka, mai gidanka ne. Alhaji Habu Jos yana jinka, mai gidanka ne. Alhaji Yahaya Kashi Ankari shi ne babban mai gida, wannan uba ne ma a wajen.
Shi wannan uba ne a wurin mu.
Shi ma yana jinka. Su Alhaji Siraju ɗakin gari, duka masu gidajen ka ne, suna jinka. Su Nura na Gulma, duk masu gidanka ne.
Mai gidan Sardauna.
Su Tukur Ambursa, su Sardaunan matasan Maraban Nyanya.
Professor Kawoje.
Su Farfesa, a wannan Farfesa kaji ai kaka ne, ba uba, ai ba ya wuce uba nan, kaka ne ai wannan.
Kawoje.
In aka ce all over kenan ai. Ai farfesa all over ne shi.
Hajiya ta Madina Nijar.
Hajiya ta Madina duk suna jinka. Yanzu ka zaɓa.
Mai gida na Musa na Kawoji.
Wa ka ɗauka?
Doktan na yana ji.
Duk suna jinka. Ga dakta na Katsina.
Data na kawo
Yana da ga OC kan giwa.
DCO.
DCO kan giwa.
Ali, kana ji?
Eh.
Allah ya kama lahari lahiya.
Dan Allah.
Wallahi ni ban zaɓen dambe. A cewa in zaɓa in bar ma ba in bar ba hagu dambe ba kaza da kaza.
Wallahi, wallahi sai ka Allah sai ka zaɓa, duniya ta ji ka.
Sai dai shi in zaɓa. Wani na aka samu da kuɗi da shi.
A to ya zaɓa ɗan yelon nan. Ai Ai, a bar mai ɗan yelon.
Eh, a bar mai ɗan yalon nan.
Eh.
Ka zaɓa dan yalan.
Eh.
Kaga faran da ya zabgo ka, ya koro ka wajen fili, wajen makaɗa ya zabge ka, ya riƙe ka, ya dinga caccaka. Daga koma bago alkawo da ya ce ai alwa ya ce a tun dashi kwanci hannunka.
A ranar hannun shi ne ke ciwo kuma ko gan daga yawa an dan sa mai bandeji.
Hannunka amma yanzu ai ka warke.
A yanzu kan Allah ya ka ciwo.
Ina so Kai wa duniya haka, duniya ta san cewa eh duniya
Lafiya lau wallahi.
Yanzu alhamdulillah hannun nan yana sauƙi gaskiya.
Hannun ya warke. Yanzu kai da ka ɗau dan yalan?
Eh.
Kai ba hagu alkawo da ka ɗau watan na ka ɗau ba hagu watan Mamman din.
A ni tun da shi ne an kaɗa ni ko da ya kaɗa ai ba ni zaɓen Da.
To bara mu da kanka a cikin minti 1. Kamar yadda na gaya maka, masu gidajen ka suna jinka yanzu, masu gidajen da lissafa duka. Su bagon alkawoje kai su Eh, Professor Kawoje.
Professor Kawoje. Doctor.
Shine uwa, shine kaka wannan a wajen Gurmada da sauran duka. Yanzu wani alƙawari za ka yi wa waɗannan masu gidaje naka akan Bahagon Autan Mamman. Kaga dai Bahagon Autan Mamman, wancan satin da suka ba dan da Autan na Aisha. Na rantsa da Allah, wani gurma da ya kira ni ma sai da ya fashe min da kuka. Yace inna lillahi wa inna ilaihi, sun gama sifa. To na kawai zaka ɗauko muku banza banza abin da aka yi wa Autan na Aisha.
Jibi alƙawarin da zan ɗauka musu a taya mu da addu'a, Allah za mu sa a jibi. Ni dai a aje ƙafa a yi dambe.
A aje kafa. A yaron ka san kuma ya aje kafa.
Ka san a to ai ka san mu mun san dambe. Lallai dan dambe kan yi kana aje ƙafa ko, amma wani in ka haɗu da shi dole sai ka ɗaga mai in kana son ku rabu lahiya. Ko ka siya ba. Amma jibi ni da yaron nan, in dai an aje ƙafa, to da Ubangiji ba a daɗa ni da shi. Wani ba ku ga ya kai ƙasa ba. Wannan kan in dai an aje ƙafa, ban ce ma an sa wani miss ba, an samu maja, in dai an aje ƙafa ni da yaron nan, don Allah ya so za a samu wanda za a yi. Ban ce ma tabban zan buge shi, amma in Allah ya zo ba za a daɗe ba.
Za a daɗe ba.
Insha Allah, hagu da hagu ciya shi za ku yi amfani da shi.
To kai Autan na Aisha, wai kai an ce ba gaba ɗaya kai baka son hagu.
A'a, saboda
Ina ga ba ta dama ba, ina ga ba dan saurara, ina ga yaron nan ce daura dama.
Ha, dai ɗaura min hagu ɗin. Ai hagu iya ko.
Daura hagu, ina ga ce daura dama.
A'a, saboda ni.
To ya daura hagun sa?
Ko mi ka ɗaura ɗan ma Ɗan ma rodi zai tsara ɗan rodi a ranar.
An ce hagu an tana baka matsala.
Ɗan rodi zai tsara ɗan rodi.
Ali Ali ga.
An shiga biki.
To masu kallo, za mu iya cewa Autan na Aisha kenan daga ɓangaren Gurmada da kuma Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmada, shi ma muka tattauna da su bayan an ba su kyauta wanda mai gidansu
Wani ga cewa Bahagon Alkawoje.
S Power daga Bagudu ya aiko musu. Mun tattauna da su kuma akan damban da za a fafata ranar Ladi, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya 'Yan Tifa. Masu kallo, ranar Ladi kamar yadda kuka sani, kada ku bari a baku labari. Bayan wannan dambe akwai dambaye, akwai irin damban su Rabu Bahagon Ebola, akwai wasu kuma ɗan irin su ɗan Alin ɗan Shago, duka suna wannan gida ga sunan, da kuma wasu gurmaɗoɗi da suka shigo ma daga baya, wanda na san za ku so ku kalli irin wannan shaharan dambe da za a fafata. Kada ku bari a baku labari ranar Ladi, kar ku bari kallo ya bar ku, kada ku bari mayaudara su yaudare ku a wannan rana ta Ladi. Masu kallo, sai kun zo.